Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine kuma darasin mu na 28 cikin wannan littafi a jerin gwanan darussan mu kuma a wannan majalisi shine na 358. Kafin mu shiga karatu, akwai rashe-rashe da aka yi na 'yan uwa da za mu yi musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Akwai ɗaya daga cikin malamai masu hidimtawa wajen karantarwa a wannan gari na Katsina, Malam Abdullahi Saba, wanda malami ne na Alƙur'ani, wanda tsawon lokaci ya daɗe yana karantar da al'umma Alƙur'ani. Aikinsa kenan dare da rana. Allah subhanahu wata'ala ya masa rasuwa a yaushe ne ya rasu? Asabar da ta gabata ko? Rana Asabar da ta gabata. Haka masa shi addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya yalwata masa kabarinsa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa, Allah ya tashe shi tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Abinda ya bari baya kuma Allah ya kula masa da su, Allah ya kula masa da bayansa. Akwai ɗan uwa da muke tare da shi a nan koyaushe, ana nan gaba ga shi Malam Hassan Shu'aibu, wanda shine yake rubuto kwanan wata da adadin darasi. Shi ma Allah ya wa matarsa rasuwa wajen haihuwa. Ina jin shi ma a satin da ya gabata ko Talata da ta gabata. Saboda haka ita ma masa ta addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah subhanahu wata'ala ya karɓi kyawawan ayyukanta, ya yafe mata kurakuranta, ya haskaka mata makwancinta. Abinda ta bari kuma Allah ya kula mata da su. ‘Yan uwa da dangi da mijinta Allah ya ba su haƙuri da jangana, kuma Allah ya ba su ladan haƙuri. Akwai wasu matasa biyu su ma, Saifullahi da kuma Saifullahi Abu da kuma Ahmad Abu, wanda su ma Allah ya musu rasuwa ta hanyar haɗarin mota. Su ma mu sa su addu'a gaba ɗaya, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Allah ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu. Malam ya ce al-20 Allah yaghtarra bi'tiqadihi anna mujarrad al-ilm bima dhakarna kafin fi husul al-maqsud, bal la budda an yudifa ilayhi bazl al-juhd fi isti'malihi wa istifrag al-wus'i wat-taqati fihi. Idan ba mu manta ba, gabar da malam yake mana karatu akan ta shine abubuwan da suke taimakon mutum wajen ya zanto mai haƙuri, haƙuri wajen biyar Allah subhanahu wata'ala, haƙuri wajen kaucewa saba masa, da kuma haƙuri akan abin da zai same shi na ƙaddara mara daɗi. To duk wani abin da Allah ya umarni da shi, to Ubangiji subhanahu wata'ala yakan samar da wasu asbab, wasu dalilai da za su taimaka wa mutum wajen ya iya yin wannan abin da Allah ya umarni da shi. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala bai taɓa saukar da wata cuta ba sai da ya saukar da maganinta. Idan mutum ya yi amfani da wannan maganin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar na wannan cutar, kuma Ubangiji ya lamunce masa samun waraka, to sai kaga ya samu waraka daga cutar da take damunsa. To shine Ibn al-Qayyim a ƙarƙashin wannan babi na 12 ya lissafo mana abubuwa guda 19, wanda ya ce waɗannan abubuwa suna taimakawa wajen mutum ya samu haƙuri, ya samu juriya da dagewa wajen bin Allah subhanahu wata'ala, da juriya wajen kaucewa haninsa. To shine bayan ya gama lissafo abubuwa 19, sai ya ce to na 20, Allah ya tarra bi i'tiqadihi anna mujarrad al-ilmi bima dhakarna kafin fi husul al-maqsudi. Kada ya rudu da ganin cewa ko da jin cewa abubuwan nan 19 da muka ambata, idan ya riga ya san su, shikenan zai samu biyan bukatarsa. Yace a'a, ba haka ba ne. Labudda an yudifa ilayhi bazl al-juhd fi istimalihi. Dole ne ya iya bakin kokarinsa Wajen yayi aiki da waɗannan abubuwa da ya ambata, dole sai ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Sannan wasifragil wus'i wat taqati fihi, dukkan wani iko da yake da shi da wata dama da yake da shi, gaba ɗaya yayi amfani da ita wajen yin amfani da waɗannan abubuwa da ya ambata, to a nan ne zai ga biyan buƙata. Malam ya ce wa milaku zalika al-khuruj 'an al-awa'id fa innaha a'da'u al-kamal wal falah. Abinda zai tattaro maka duka waɗannan abubuwa da ya ambata, dunkule su a wuri guda, ya yi musu wato ƙa'ida guda ɗaya wacce kowane abu daga cikin abubuwan nan 19 za su shiga ƙarƙashinta, shine ƙa'idar ka fahimci cewa al-khuruju 'anil awa'idi, wato ka fita daga abin da ka saba, ka saki wata al'ada da ka daɗe a kanta, fa innaha a'da'ul kamal, domin wata al'ada ta kasance mara kyau ce kuma mutum ya saba da ita, to wannan al'ada ta zama masa jiki, to za ta hana shi samun kamala, wal falah, ta kuma hana shi samun wato cin nasara. Domin al'adu marasa kyau, al'adu za su zama mutum ya saba da su marasa kyau, wanda suke kishiyantar haƙuri, al'adar da za ta sa shi ya ƙi bin Allah subhanahu wata'ala, ya riƙa saba masa, al'adar da za ta hana shi haƙuri da dangana akan abin da zai same shi na ƙaddara mara kyau, wannan al'ada tana zaman masa maƙiya wadda za ta hana shi samun kamala, ta hana shi samun rabauta daga Allah subhanahu wata'ala. Al'ada ita ce abin da mutum ya saba yi koyaushe har ya zama jiki, har ya ji cewa ba zai iya barinsa ba, shine ake cewa al'ada. Al'ada wato tana samuwa ne min tikrari shay, daga nan aka samu kalmar al'ada din, an yaf'ala shay wa yu'iduhu wa yu'iduhu, mutum yayi abu ya sake maimaita shi, ya sake maimaita shi har ya zama jiki. To in abu ya zama wa mutum jiki ya saba da shi, to rabuwa da shi yana masa wahala. To shi yasa ake so kada ka yarda wani abu ya zama maka al'ada. To in kuma kana so ka samu ɗaukaka, ka samu cika, ka samu kamala ta ɗan adam, to yi ƙoƙari ka fita daga wannan al'adar, ka cire wannan rigar al'adar ka ajiye ta gefe, ka koma ka riƙe abin da Allah da manzansa suka yi umarni da shi. Fala aflaha man istamarra ala awaidihi abadan, wanda duk zai doge akan al'adunsa marasa kyau da ya taso a kansu ko ya saba aikatawa marasa kyau, ya kuma doge akai, to har abada ba zai nasara ba, har abada ba zai rabauta ba. Wa yasta'inu ala al-khuruj 'an al-awa'id bil harab 'an madhan al-fitnati wal bu'd minha. Hanyar da mutum zai yi ko kuma abin da zai taimaka wa mutum wajen ya raba kansa da wata mummunar al'ada shine ya guje wa dukkan wata fitina, ya guje wa inda fitina take. Duk wuraren da fitina take, duk wuraren da zai haɗu da abin da zai zama masa jarabawa, to ya guje masa, yayi nesa da shi. Nisantar inda zai zama maka fitina a rayuwarka shine zai taimaka maka ka kuɓuta daga wata mummunar al'ada da ka saba. Shi yasa idan akwai wani wuri wanda kake zuwa a can ne kake saba wa Allah, ko kake haɗuwa da masu saba wa Allah, ku haɗu ku saba wa Allah, ko su sa ka saba wa Allah, ko su ƙara maka ƙarfin gwiwa, to yi ƙoƙari ka nisanci zuwa gurin. Kada a ganka a gurin, kada ka ma nufi inda gurin yake. Wani Allah yake cewa wala taqrabu zina wala taqrabu mal al-yatim illa billati hi ahsan. A ce kan ma ka kusanci gurin, don kusantar gurin sai zai jawo ka kasa rabuwa da al'adar. Ko da ka zantar da zuciyarka cewa kai daga yau ba za ka sake abu kaza ba, inda za ka je gurin waɗanda suke abin ko inda ake yin abin, to shaiɗan ba zai ƙyale ka ba, da shaiɗanin waɗanda suke gurin ba su ƙyale ka ba har sai sun ga ka auka ma wannan abu da kyau. To kada ma ka je inda suke, kan ma ka kusanci gurin. Allah ya hana Annabi Adam da Hawwa cin itace, ya ce wala taqraba hadhihi shajara, bai ce wala ta'kula hadhihi shajara ba, wala taqraba hadhihi shajara. Kan ma ku kusanci inda itaciyar take. Kusantar ku zuwa ga itaciyar, to shedan kuma zai amfani da wannan ya ingiza ku har ku fada cikin abin da Allah ya hana ku. To haka nan Ka nesanci guri. Idan muka tuna hadisin mutumin da ya kashe rai 99 ya kammala da na 100, shine wato jahilin mai fatawa, ya kammala da shi ya cika shi rai 100 da ya kashe a bayan ƙasa. Da ya samu wanda zai taimaka masa da kyakkyawar fatawa, sai ya ce da shi, amma ka bar wannan garin, ka fita daga wannan garin, ka je can akwai wani gari da mutanen garin suke bautar Allah, ka shiga cikinsu ku bauta wa Allah tare. Ya yi haka ne don ya nesanta shi daga inda ya saba yin laifi, da waɗanda kuma yake haɗuwa da su suna masa ingiza mai kan turuwa, suna zuga shi, abokanansa na baya ya raba su da su. To shi yasa sai ce to gaba ɗaya ma ya bar garin. Saboda haka duk wanda yake wani aikata laifi to ya ƙoƙari ya nisanci inda idan ya je yana taimaka masa wajen aikata laifin, shine mazannul fitna. Kakka kusance ta ma, kakka kusanci inda fitinar take. To wannan ne zai sa al'adar da ka taso akan ta mara kyau, wato ainihin ta riƙa rabuwa da jikinka, ka riƙa samun sauƙi da waraka daga wannan mummunar al'adar. Shine ya kawo mana hadisi na Imran ibn Husayn, hadisi ne wanda Abu Dawud ya fitar da shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan Dujal, wanda zai zamo jarrabar ƙarshen zamani cikin ashraqus sa'a al-kubra, manya-manyan sharuɗa na kusantowar alkiyama, shine bayyanar Dujal, wanda zai zo da abubuwa na ban mamaki, abubuwa masu ɗimauta hankali, wanda da su zai yi tazabarin wasu suna bin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa sahabbansa, man sami'a bid-dajjal falyana anhu. Wanda ya ji labarin Dujal ya bayyana a guri kaza, to ya ƙara nisantarsa. In ya ji shi a gari kaza, to ya fita ya bar garin in yana ciki, ya ƙara nisa da shi. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum mumini zai ji cewa shi babu abin da zai iya girgiza imaninsa, sai ya tafi wajen Dujal ya ce zai je ya ga mai Dujal ɗin da yake yi, me yake yi har da yake batar da mutane. A nan ya je Dujal ya nuna masa wasu abubuwa na ban mamaki, ya sa a tsaga mutum gida biyu, ya dawo ya ce ya haɗe ya koma mutuminsa yadda yake, ya rayu. Mutum an raba shi gida biyu, an tsaga shi gida biyu, amma kuma ya dawo ya haɗe ya ci gaba da rayuwa. Ya ce wa sama ta yi ruwa, sama ta kice da ruwa, ya ce ƙasa ta fito da tsirrai, ƙasa ta fito da shuka da tsirrai. Ya ce to mutumin nan da ya fita da imaninsa ba zai baro gurin ba sai ya yi imani da Dujal. Kaga shi yana ganin cewa ya fi ƙarfin wannan fitinar, shi ya ƙoshi da imani, amma daga zuwansa an juya masa tunaninsa, an juya masa ƙwaƙwalwarsa, an juya masa hankalinsa, ya zubar da imaninsa, ya dawo ya bi Dujal. To shi yasa Annabi ya ce falyan'a anhu, kada ka rudu da ƙarfin imaninka ko ƙarfin aƙidarka ka riƙa tunkarar shubha. Abinda yake na shubha waɗanda suke ƙoƙarin karkatar da mutane daga kan hanyar Allah da manzansa, suke ƙoƙarin karkatar da mutane daga kan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko ma daga kan addinin gaba ɗaya. Suna tattare da shubuhohi iri-iri da suke kwana wajen saƙa waɗannan shubuhohi, sai da za su zo ta jefa wa mutane irin waɗannan shubuhohi, suna sa musu kokonto, musamman ma waɗanda suke da ƙarancin ilimi ko kuma waɗanda ba su san lagon waɗannan shubuhohi ta inda suka samo tushe ba. To sai mutum ya ce zai tunkari irin waɗannan, sai su kawo masa shubuhohi ya kasa ture su. To daga nan kuma waɗannan shubuhar suna shiga zuciyarsa, tana masa tasiri, tana shiga zuciyarsa, tana wato girgiza imaninsa. To in bai sa'a ba sai ga cewa imaninsa ko dai yayi rauni ko ma ya tafi gaba ɗaya. Shi yasa baka cewa kai kana da aqida bari ka taro wani ɗan bid'a wanda ya cika da shubha, ciki fal da shubha, ka ce zaka tunkare shi, kai zaka yi ma muƙabala da shi. Shi yasa magabata ba ma sa yadda su je wasu kalmomi daga na shubha daga ɗan bid'a.
Wani ɗan biɗa ya taɓa tare Imam Malik, yana so wai yayi magana da shi akan aƙidarsa. Imam Malik ya banza da shi, ya ce, ya Imam, ina so walau kalima, ko da kalma ɗaya ka saurara. Ya ce, wala nisfa kalima, kai ko rabin kalma ba zan tsaya in saurare ka. Saboda me? Saboda in bai zo a shirye ba sai ya girgiza masa wani abu na aƙidarsa. A su ita shubha, kafin ka fuskanci mai ita ya kamata ka santa ma tukunna, ka san tushenta, ka san ta ina aka sarƙafo ta. Wataƙila tushen bai da kyau, ta zama masalar shajaratin ujsisat min al-ardi ma laha min qarar. Saboda haka tun daga tushen ma bata kama ƙasa ba, to amma kai baka ma san tushen ba da zaka iya zuwa ka tumbike ta daga tushenta. Wataƙila wani hadisi ne na ƙarya, wata ƙissa ce ta ƙarya wacce kai baka san ta yaya aka ƙirƙiro ta ba, ta ina aka daso ta. Ana zo aka gaya maka ita sai ka rasa yadda zaka yi da ita, ka rasa yadda zaka ture ta. Shikenan sai ta tsaya maka a ƙwaƙwalwa. Ba a yi sa'a ba, yau da gobe ana gaya maka irin waɗannan labarurrukan na ƙarya wanda baka san tushensu ba, sai su fara girgiza maka kai kuma naka taka aƙidar. Shi yasa duk wata shubha da mutum zai tunkare ta, to zanto yana da ilimi a kanta, ya san daga sanda aka ƙirƙiro ta, su waye suka ƙirƙiro ta, kuma meye madogararsu. Shin madogaran nan madogara ce ko a'a kawai tsabar fitina ce ko tsabar ƙarya ce? To shi yasa magabata ba sa son taron muƙabala. Ka ce a zo a yi muƙabala, a zo a yi muƙabala. Daga wajen muƙabala wani zai jefa wata shubha da za ta fi ƙarfinka. Ta shubha da za ta fi ƙarfinka. Akwai wani da ya zauna da muƙabala da wasu 'yan shi'a. Ta ce, to ku kuna kushe 'yan shi'a, a cikin Sahihul Bukhari ma akwai 'yan shi'a da yawa sun rawaito hadisai kuma kun yarda. Ai wane wane ɗan shi'a ne, wane wane ɗan shi'a ne. Kai baka san ma mutanen ba, bare ka iya karewa cewa 'yan shi'a ne ko ba ɗan shi'a ba. Saboda haka ya kawo suna tar gashi nan a cikin Sahihul Bukhari kuma an ce ɗan shi'a ne. To kai baka ma san kalmar shi'a ɗin ta yaya ta fara ba, yanzu kuma ina ta tike. A da can a wancan zamanin in suka ce tashayyu me suke nufi? Daga baya kuma ya ce an ce shi kansa shi an cin ƙungiyoyi ƙungiyoyi ne, wasu sun fi wasu muni. Wannan da kake rigima da shi, shi a wani kasan yake? Dole ka san wannan, ka san cewa irin wannan shi'ancin da yake kake faɗa da shi shine waɗancan aka ce sana da shi. Tunda kalmar tashayyu tana nufin goyon baya. An ce wane yana goyon bayan Sayyidina Ali ko yana, shikenan shine shi'a na yanzu wanda yake zagin Abubakar da Umar. Sai ce maka gashi na Alqur'ani ma ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Alqur'ani ma ya ce akwai shi'a, Annabi Ibrahim ma dan shi'a ne. To shi yasa ba a san ka tunkari shubha sai ka san tushenta, ka san me take nufi, hatta al-mustalahat da ake amfani da su, wato yaran da ake amfani da su a cikin wannan aqidar sai ka san su. In ya ce kaza to me yake nufi? In ba haka ba sai ya zo maka da wani zaurance duk ka kasa ma gane abin da yake nufi. In ka nuna baka gane ba ya maka dariya ce to kai baka da ilimi ma kake tarata. Na ce kaza ma ka ji ba san shi ba, to ka je ka yi karatu tukunna ka zo mu yi magana. Shikenan jama'a sai a fashe da dariya, shikenan ya kure ka, sai ya ce ai ya kai ka ƙasa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa al'ummar sa wannan ka'idar: man sami'a bid-dajjal falyana anhu, famastu'ina ala at-takhallus min ash-sharri bimithli al-bu'd an asbabihi wa madhannihi. Babu abin da zai taimaka maka, zai taimaka wa mutum wajen ya kuɓuta daga sharri kamar ya nisanci wannan sababban wannan sharri da wuraren da waɗannan sharri ake samunsa. Wato wannan shine babban abin da zai taimaka wa mutum ya kuɓuta daga sharri, kai ya ma kusanci inda sharri yake, kai ya tsoma kansa cikin inda zai zo ya rasa yadda zai fito, ya riga ya shiga har wuya, ya komawa baya kuma ta yi masa wuya. Tun farko ma kai ya gwada da muguwar rawa gwammakin tashi. Sai malam ya ce wa hahuna latifa, a nan akwai wata fa'ida a ɓoye. Lishaitani la wa huna latifatun lishaitani la yatakhallasu minha illa hadhiq. Akwai wani wayo da shaiɗan yake da shi, wani sirri da shaiɗan yake da shi, Da ba kowa ne yake iya kuɓuta daga wannan ba sai mutumin da yake haziki, mutum wanda yake da basira, yake da hangen nesa, yake da saurin fahimta. Wani sirri ne shedan yake da shi a ɓoye wanda ba kowa ne yake iya kuɓuta daga wannan sirrin ba? Wahiya an yuzhira lahu fi madami sharri ba'd shay'in min alkhair. Shedan sai ya nuna maka wani abu na alheri ƙwaya ɗaya, biyu, uku a guraren da yake, gurin da yake cike da sharri. Su ce kaga wancan duk da kana ga dai abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi, marasa kyau, marasa, amma akwai wani abu na alheri. Idan ka shiga za ka iya tabbatar da wannan alherin, ya fi ka nisanci abin. Ai kaga a ciki suna ana kaza, ana kaza, kaga abu ne mai kyau. Saboda haka kai ma in ka shiga wannan abun mai kyau sai kai ta ƙoƙari ka fito da shi, ka fito da shi, a amfana da shi, mutane su amfana da shi. Sai jefa ka tsakiyar sharri da niyyar wai ka zaƙulo abin da yake cikin alheri. To kana shiga sai sharrin ya haɗe ka, kai baka zaƙulo alherin ba, kai kuma ka kasa fitowa daga sharrin da aka jefa ka. To dabara ce ta shedan, sai ya nuna maka akwai wani abu da amfana a ciki. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir wa manafi'u lin nas. To wani sai ce saboda amfanin giya an ce wa manafi'u lin nas, to bara in nufi saboda in dan amfana da abin da yake ciki. To wannan tarko ne da shedan yake yi wa mutum, wanda idan ya riga ya kama shi, kamar yadda kake ƙoƙarin ka kama wata dabba ko wani tsuntsu ko ka kashe ɓera, ka samu wani abu da yake so sai ka sa a gurin da halakarsa take, inda da ya zo zai halaka, sai ka aje abin da yake sha'awa a gurin. Shi kuma da ya hango wannan abin da yake sha'awa yana tahowa garin ya samu wannan abin mai daɗi, mai kyau, da yake buƙata, sai wannan halaka ta riske shi a gurin, ta riske shi a gurin. To haka shedan yake yi wa mutane tarko da irin wannan. Sai ku shigo, ku shigo, kar ku ga irin ɓarnar da ake, ku shigo, in kun shigo za ku gyara. To da ka shigo shi kuma sai ya gyara maka taka aƙidar. Fa idza qaruba minhu alqahu fi shabaka wa yad'uhu ila tahsiliha, sai ce ka shigo dan kai ma ka samu wannan alherin da yake gurin. Idan ya matso, alqahu fi shabaka, sai ya jefa shi cikin tarko, shikenan ya kama shi. Wallahu almusta'an. Wannan fasali na 12, kamar yadda Ibn al-Qayyim muka sha faɗa, ya yi amfani da littafin Ihya Ulumuddin na Ghazali, ya ɗauko waɗannan abubuwa tare da ƙare-ƙaren wasu abubuwa daga wajensa da rairaye kuma wasu ibarat yadda za su dace da karantarwa ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine ƙarshen babi na 12. Malam ya ce albabu thalith ashar, babi na 13. Fi bayani anna al-insana la yastaghni 'an as-sabr fi hal min al-ahwal. Wannan babi na 13 yana bayanin cewa ba ta yadda za a yi ɗan adam a kowane yanayi ya wadatu ga barin haƙuri. A ce akwai wani yanayi da ba zai buƙaci haƙuri ba, babu shi. Duk wani yanayi da kake ciki to yana buƙatar haƙuri. Duk wani yanayi da kake ciki yana buƙatar, wannan yanayin yana buƙatar ka yi haƙuri. Ma dama at-taklifu jariyan alayhi la yastaghni 'an as-sabr fi hal min al-ahwal. Matuƙar rai alƙalamin taklifi, wato na umarni da hani da Ubangiji subhanahu wata'ala ya gudanar akan kowane ɗan adam da ya balaga, ya zanto akwai alƙalamin umarni da hani a kansa. To matuƙar alƙalamin umarni da hani yana gudana a kanka, to ba za ka wadatu ga barin haƙuri ba, ba za ka ji cewa ba ka da buƙatar haƙuri ba, matuƙar dai akwai umarni da hani a kanka. Fa innahu baina amrin yajibu imtithaluhu wa tanfizuhu. Shi dai ɗan adam musulmi wanda yake baligi yana nan tsakankanin umarni da aka wajab da ya wajaba ya aikata shi, ya zartar da shi, wa nahyin yajibu alaihi ijtinabuhu wa tarkuhu, da kuma hanin da ya wajaba a kansa ya nisance shi kuma ya bar shi. Wato ko dai ya zanto akwai umarni na cewa yi kaza, yi kaza, yi kaza, kuma yin abu kaza din wajibi ne akan ka, ko hani bar kaza, bar kaza, bar kaza, kuma wannan barin abin da aka hana ka wajibi ne akan ka.
Wa qadarin yajibu alaihi as-sabru alaihi ittifaqan, ko kuma wata kaddara wanda wajibi ne ka yi haƙuri a kanta bisa ittifaƙin malamai. To ɗan adam baya fita daga waɗannan ahwal ɗin, matuƙar dai ya kai munzalin balaga, alƙalamin umarni da hani ya hau kansa, shine alƙalamin taklif. Dole akwai umarnin da aka umarce shi da shi, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi gaskiya, ya yi amana, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Dole akwai abin da aka hana shi, ya nisanci shan giya, ya nisanci sata, ya nisanci caca, ya nisanci zina, ya nisanci ƙarya, ya nisanci cin amana, sata, duk wani abu da aka hana shi, dole ne akwai wannan hanin a kansa. Sannan kuma wata ƙaddara da za ta same shi, wadda ko ya ko ya so, wannan ƙaddarar Ubangiji ne ya hukunta masa ita, kuma wajibi ya haƙuri a kanta. Wa ni'matin yajibu alaihi shukrul mun'im alaiha, da kuma ni'imar da wajibi ya gode wa wanda ya masa ni'imar, shine Allah. Ko dai jarraba ta kaddara ta jarraba, ko kuma kaddara ta ni'ima. Kaddara ta jarraba, Allah ya bashi dukiya, ko ya bashi 'ya'ya zarata, ko ya bashi mulki, ko ya bashi shuhura, wani abu dai wanda zai ji daɗin samunsa. To shi kuma wannan ni'ima ce da ya wajaba ya yi wa Allah godiya a kanta. Saboda haka kaga dai ba zai zauna a cikin wani yanayi da ba zai buƙaci haƙuri ba. Ya yi haƙuri ya bi Allah ya kiyaye umarninsa, ya yi haƙuri ya bi Allah ya kiyaye haninsa, ya yi haƙuri ya bi Allah ya yi haƙuri da ƙaddararsa, ya yi haƙuri ya bi Allah ya gode wa ni'imarsa. Don haka kaga babu wani lokaci da ba zai buƙaci haƙuri ba. Wa idza kanat hadhihi al-ahwal la tufariquhu, idan ya zanto kowane ɗan adam mukallafi waɗannan halayen duka ba za su rabu da shi ba, ba zai yiwu ya kasance baya ɗaya daga cikin wannan yanayin ba, ko yana cikin yanayin samu, ko yana cikin yanayin rashi, ko yana cikin yanayin lafiya ko rashin lafiya. Dole dai yana cikin wani yanayi da dole sai ya yi wa Allah, dole sai ya yi haƙuri akan abin da Allah subhanahu wataala ya hukunta masa. Fasabru lazimun lahu ila al-mamat. Kaga kenan suna tare da haƙuri har zuwa mutuwa, ba za su rabu ba. Yana buƙatar haƙuri da juriya har zuwa mutuwarsa, ba za su rabu ba. Wa kullu ma yalqa al-'abdu fi hadhihi ad-dar la yakhlu min naw'ayn. Duk abin da bawa zai samu, ko kullu ma yalqa al-'abd, duk abin da zai samu bawa a wannan duniyar, to ba zai wuce abubuwa guda, ba zai wuce ɗayan abubuwa biyu ba, ba zai wuce ɗayan abubuwa guda biyu ba. Ahaduhuma yuwafiqu hawahu wa muradahu, ko dai abin nan da zai samu ko da zai same shi, abin nan yayi daidai da san zuciyarsa, abin da zuciyarsa take so, kuma yayi daidai da muradinsa. Abin da zaka samu ko zai same ka, ko dai ya kasance yayi daidai da abin da zuciyarka take so, kuma yayi daidai da muradinka. Wal akhar yukhalifuhu, ko kuma abin da ya saba wa muradinka, ya saba wa san zuciyarka. Duk ba zai wuce ɗayan biyu ɗin nan ba, ko ka samu abin da kake so, ko ka samu abin da baka so, ko abin da kake so ya same ka, ko abin da baka so ya same ka, ba zai wuce haka ba. Wa huwa yahtaju ila as-sabri fi kulli minhuma, to duka waɗannan abubuwa biyu yana buƙatar yayi haƙuri, yana buƙatar haƙuri kowane ɗaya daga cikin abubuwan nan biyu. Amma an-naw'ul muwafiqu li gharadihi, abin da zai dace da buƙatarsa, abin da zai same ka wanda zai dace da buƙatarka, kamar kasihhati was-salamati wal-jahi wal-mali wa anwa'il malaz al-mubaha, wa huwa ahwaju shay'in ila as-sabri fiha min wujuh. Abinda zai dace da buƙatarka, abin da zai dace da abin da kake so, kamar lafiya, kamar kuɓuta daga dukkan wani cuta ko cutarwa, kamar aljah, wato ka samu matsayi, ka zanto mutum ne mai matsayi, mai daraja, mai alfarma, wal mal, ko ka samu dukiya, wa anwa'il malazil mubaha, da sauran abubuwa na jin daɗi da aka halatta maka. Kaga wannan duka abubuwa ne da ranka yake so, kuma duka abubuwa ne da suka dace da muradinka. Kana son ka samu lafiya, kana son ka samu dukiya, kana son ka samu daraja da mutunci a cikin jama'a, Kana son ka kuɓuta daga dukkan wani sharri, daga dukkan wata afa, wata cuta ko cutarwa, duk kana buƙatar ka kuɓuta daga waɗannan abubuwa ne da ranka yake so. To sannan ya ce wa huwa ahwaju shay'in ila as-sabr fiha min wujuh. To waɗannan abubuwa da kake so ya dace da muradinka yana buƙatar haƙuri ta fuskoki da yawa. Yana buƙatar ka yi haƙuri ta fuskoki da yawa. Ahaduha, fuska ta farko, Allah yarkana ilaiha wa la yaktarra biha wa la tahmiluhu ala al-batri wal ashari wal farah al-mazmum alladhi la yuhibbu Allahu ahlahu. Yana buƙatar abu na farko, yana buƙatar ya zanto Allah yarkana ilaiha, kada ya karkata ya raja'a akan waɗannan abubuwa, ya zanto ba shi da wani abu a gabansa sai ya zai samu dukiya, ba shi da wani abu a gabansa sai ya zai kiyaye lafiyarsa, ba shi da wani abu a gabansa sai ya zai yi suna ko ya samu mutunci. Kai ya zama na gaba ɗaya ya karkata kan wannan abubuwan, baya tunanin komai sai wannan abu. Wala yaktarra biha, kuma ya ruɗu da wannan, ya ruɗu da cewa Allah ya bashi dukiya, ko ya ruɗu cewa Allah ya bashi lafiya, ko ya ruɗu cewa Allah ya bashi mulki ko wani abu, kada wannan ya ruɗe shi. Yana buƙatar ya jajirce, ya yi haƙuri, ya cije, kada ya bari shaiɗan ya yi nasara a kansa, waɗannan abubuwa su ruɗe shi. Wala tahmiluhu ala al-batr, kasu jashi ya riƙa wato girman kai, a gaya masa gaskiya ya sa ƙafa ya take, saboda yana jin ya isa, saboda ya ga Allah ya bashi dukiya, ko saboda yana ga cewa yana da wani matsayi, ko yana da ƙarfi da ba wanda ya tinkare shi ya taɓa shi. Wannan ta sa shi ya riƙa jiji da kai, ya riƙa girman kai, yana take gaskiya idan an gaya masa, yana ɗagawa da hura hanci, yana fariya da waɗannan abubuwan da Allah ya bashi. Kaga wannan abu ne wanda idan ba da haƙuri da juriya ba, ba zai iya kuɓuta daga waɗannan abubuwa ba. Allah ya bashi dukiya, ya bashi mulki, to in ba a yi sa'a ba, sai waɗannan abubuwan da Allah ya bashi wanda yake so, in bai yi da gaske ya juriya ya dage ba, sai sun kai shi zuwa ga ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Ko dai ya zanto gaba ɗaya rayuwarsa ya mai da ita kan ya zai tsare wannan dukiyar da Allah ya bashi ko wannan mulkin da Allah ya bashi, kai ya fita daga hannunsa, kai ya fita daga da'irar masu faɗa a ji, masu damawa a sha. Saboda haka kullum ƙoƙarinsa ya zai tsare wannan. Saboda haka a garin neman yadda zai haɓaka dukiyarsa, a garin neman yadda zai tsare mutuncinsa, abin nan ya tsare matsayinsa, a garin yadda zai tsare kujerarsa, yadda zai tsare wani samunsa, ya sa ya riƙa yin abin da Allah ma baya so, ya riƙa keta dokokin Allah yadda ya ga dama, ya sa shi fariya da nuna sai shi, irin abin da Ƙaruna ya yi. Qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Lokacin da mutanen suka ce kakka riƙa fariya, ganin Allah ya baka dukiya irin wannan maɗuɗuwa, kar ta sa ka riƙa fariya, Allah baya son masu fariya. Saboda abin da yake ciki zai sa shi hakan. Yana buƙatar ya yi jure, ya dage, kada wannan dukiyar ta sa shi ya ringa jin shi ya isa kuma ba abin da ya fi ƙarfinsa, kuma in ya taka mutum ya taku, ce ma zaka ce shi mai kafar mai takalmin ƙarfe ne, ya taka kai ka taku, wala in duk abin da zan maka ba abin da zai biyo ba, in ma kashe ka ne na kashe banza, ka riƙa jin ciwo kuma abin da ba zai iya ba. A ce to yana buƙatar ya yi haƙuri, ya jure, ya dage, ya yaƙi zuciyarsa, kada abin da Allah ya bashi wanda yake so ya kai shi zuwa ga wannan mataki. Kaga wannan ɓangare ne da ɗan adam yake buƙatar haƙuri akan ni'imar da Allah ya masa. Yana buƙatar ya zanto mai haƙuri. Haƙuri shine ka danne zuciyarka, ka hana ta abin da take so wanda ya saba muradin Allah. Shine haƙuri. To kana buƙatar haƙuri a nan. Idan ba haka ba, to wannan ni'imar ta rikide ta koma ni'ima, ta koma azaba. Domin duk wanda Allah ya bashi wata ni'ima, Ya bari ni'imar ta mayar da shi haka, to babu shakka ya halakansa, ya jefa kansa halaka ne, ta zama masa halaka. Kamar yadda Allah ya ce, alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Suka canza ni'imar Allah da butulci, sai suka jefa mutanensu cikin gidan halaka. Saboda ita ni'ima in dai zaka ki gode wa Allah ko ta sa ka yin abin da Allah baya so, ta sa maka jiji da kai da take gaskiya da wulaƙanta mutane, to wannan ni'imar za ta kirkire ta koma halaka, ta koma maka bala'i. To wannan fuska ɗaya daga cikin fuskokin da kaso na farko yake buƙata shine Allah ya baka abin da ya dace da san da abin da ranka yake so, ya dace da muradinka. To kana buƙatar wannan haƙurin. An ce lokaci yayi, za mu dakata kafin mu ci gaba insha Allah bayan kiran sallah.